Gaida maza limami Inuwa mai jama'a ɗan birni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa 'yan uwana mutanen Kano, musamman musulmai, murnar wannan wata na Ramadan, wata mai tsarki. A wannan watan ne Allah Subhanahu wa Ta'ala yake 'yanta bayi, kuma a wannan watan ne yake gafartawa mutane waɗanda suka yi laifuffuka. A cikin wannan watan Allah ya ce mu ɗau azumi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Babu cin abinci, babu shan lemo ko ruwa, kuma babu faɗan baƙaƙen maganganu, babu faɗe-faɗe, babu zage-zage, babu abubuwa marasa kyau. A cikin waɗannan lokuta a wannan wata ana so musulmai su fara yin zikiri, yabon Allah, salatin Annabi. Ana so musulmi ya roƙi gafara, kuma ya yi hamdala, kuma ya yi halala, ya nuna cewa Allah mahalicci shine mai kowa mai komai, mai yin abin da ya so lokacin da ya so a sanda ya so, kuma ya shirya abin da ya niyya a lokacin da ya niyya. Falala ta azumi falala ce mai kyau, kuma idan musulmi ya yi ƙoƙari daga farko har ƙarshe zai samu kansa a cikin alheri, saboda Allah zai ba shi lada da yawa. Da aikin da ka yi na lada a cikin watan Ramadan, ladanka ana ninka shi, ana ninka shi. Hasali ma Ubangiji ya ce babu wanda ya san yawan ladan azumin watan Ramadan sai shi kansa. Saboda ibadar watan Ramadan, yin azumi, Allah ake wa, ba wani ba. Saboda haka shi kaɗai ya san irin ladan da yake tattare da ladan azumin watan Ramadan. Kuma kada mu manta cewa shi wannan azumin watan Ramadan yana ɗaya daga cikin ginshiƙai biyar da aka shimfiɗa addinin Musulunci a kansu. Bayan tauhidi, bayan sallah, to sai azumi. Shine na uku a cikin wanda aka ginshiƙai biyar da aka lissafa addinin Musulunci a kai, kafin a zo su zakka da kuma zuwa haji, waɗanda sai kana da iko, kana da hali kai. Saboda haka azumi yana da muhimmanci, yana da kyau mu yi koyi da kuma sahabbai. Abin da sahabbai suke shine da zaran watan Ramadan ya shiga, to sun tsaida komai, sai ibada, sai sallah, sai nafilfili, sai zikiri. Idan kuma muka zo ƙarshen Ramadan, kada mu manta da daren Lailatul Qadari.
Mu nemi daren Lailatul Qadri ko a rana ta 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7. Wasu malaman sun ce har ko da 9 ma. Daren da ya fi kowane dare albarka. Mu roƙi Allah domin ya gafarta mana kuma ya yi mana yalwa. Ranar sallah ya kamata zuwa sama mu yi ƙoƙari duk darasin da muka samu na watan Ramadan mu sa shi a gaba kuma mu ci gaba da rayuwa da shi. Kada mu ajiye shi a lokaci ɗaya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna rakiyar wata sai sun yi wata 6 suna rakiyar watan Ramadan akan abin da suka koya. Idan suka dire wata 6 nan sai kuma su fara kwaɗayin Ramadan nan shekara mai zuwa a ragowar wata 6. Saboda haka duk shekara ko su rakiya wata ko kuma suna marhaba da wani wata na Ramadan, abin da suke kenan. Shagulgula na sallah a yi su sese-sese a cikin nutsuwa, a cikin mutunci, a cikin albarka. Ko menene za a yi na rayuwa a ringa tuna baya, a ringa kuma tuna darasin da aka koya da irin ni'imomin da Allah ya bayar da kuma irin 'yantawa da muka samu lokacin wata mai tsarki ta Ramadan. Allah ya sa mu dace.